Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, a inda dai kada ku manta muna cikin wannan shiri na Fahimta Fuska, a inda muke ta tattaunawa akan mahimmancin lokaci, musamman ma ga 'yan uwa matasa. Da fatan 'yan uwa an je hutun takaitaccen lokaci kuma an dawo lafiya. Malam Aminu Abdulsalam, na dawo gare ka. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, Malam Umar ya taɓo mana wasu maudu'ai masu mahimmanci, inda ya taɓo mana musamman yadda addinin Musulunci ya yi mana nuni akan mai amfani da lokaci. Ya kawo mana misali a hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa isnatani maghbunun fihi ma kathirun minan nasi as-sihhatu wal farag. To za mu ɗauki wa'annan hadisai, Malam Aminu, ya kasance mun fitar da wasu abubuwa yanda suke masu mahimmanci a cikinsa, musamman ma abin da ya shafi a lokaci. A kasancewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya yi mana kulasa komai a ciki. To kaga wannan abu ne wanda sai dai kuma kai ƙoƙari kaga kana ta faɗaɗawa akan ya za a yi ka kiyaye a wannan abubuwa.
To, a karan kullahu, kamar yadda ka yi bayani kuma kamar yadda shi malam ya bayani dangane da lokaci, hakika addinin Musulunci gaba ɗaya ya ɗauki lokaci da wani matsayi wanda yake mai girma.
Na. Na. Na'am, kasancewa za ka ga Allah har misali ma yake bayarwa, yana rantsuwa da lokaci.
Sosai sosai.
Na'am.
Wannan kamar ma wani nuni ne dangane da muhimmanci na lokaci a Musulunci.
Na lokaci.
Surori da dama Ubangiji ya buɗe su yana mai yin rantsuwa da lokaci.
Da lokaci, gaskiya ne.
A surori da dama Allah yana yi wa mutane bayani akan cewa saboda falalar lokaci, har idan mutum ya je lahira ma zai iya neman a dawo da shi duniya, ko kuma lokacin mutuwa idan ta zo mai sai ya dinga neman ina ma za a ɗan ƙara mai ko da wani ɗan lokaci.
Lokaci.
Wani zai nemi a ƙara mai ko da rabin awa ne, duk da ya san kuma ba zai ƙaru ba. To wannan shine malamai ma suke cewa mutane ba sa gane mahimmancin lokaci sai a wasu gurare ƙwaya biyu wanda Alƙur'ani ya yi bayani. Shine a lokacin mutuwa da kuma lokacin da za a je lahira. Da lokacin mutuwa shine idan mutum ya zo mutuwa zai ce ina ma ɗan ƙara mai.
Gaskiya ne. Wala yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha.
To sai Allah kuma ya ce ba zai ƙara ko da ɗan menene ɗigo ɗaya ba na lokaci in dai lokaci ya riga yi.
Gaskiya ne.
Sannan in an je lahira wasu za su nemi a dawo da su duniya akan su zo su yi wani aiki, daga baya sai su dawo.
Gaskiya ne.
Saboda me ya janyo? Ba su yi amfani da lokacinsu ba.
Da lokutansu ba, gaskiya ne.
Sannan hadisai daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda su malaman suka kawo, hadisai ne da yawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai hadisan da ka kawo na yanzu na isnatan, sannan kuma akwai wani hadisin wanda shi ɗaya daga cikin 'yan uwa ya kawo shi, wanda cewa kafar ɗan adam ba za ta gushe ba a filin kiyama ko akan siraɗi har sai an tambaye shi dangane da abubuwa ƙwaya biyar.
Ya kawo na.
A cikin wannan hadisin ya kawo wasu abubuwa ƙwaya biyu waɗanda suke bayani akan lokaci.
Na'am.
Na farko dangane da rayuwar mutum, a me ya ƙarar da ita.
Me ƙarar da ita.
Sannan don a ƙara yi ma bayani akan cewa lokaci ga saurayi ya fi ko yana da wani mahimmanci na musamman, sai aka ce kuma wa an shababihi, dangane da samartakar shi, lokacin da yake matashi ya ƙarar da, duk da dai cewa yana cikin rayuwa, amma sai aka ƙara fito da shi daga cikin rayuwa don a ƙara bayani a kan shi.
Rayuwa. Wato akramakallahu, ita wannan kalma da ka faɗa wa an shababihi, zan so mu ƙara tambayi a kanta. Kasancewa za ka ga yanzu da yawa a wannan marhala ta samartaka ita ce zan ce marhala wacce take mafi hatsari. A kasancewa da yawa za ka ga a wannan lokacin ne matashi yake ginuwa, kuma a wannan lokacin ne yake karyewa. Mu ɗauki yanzu a ƙasashenmu na Afirka, za ka ga yanzu da yawa matasa sun fi ba da mai da hankali kan ɓangare wanda yake a wannan lokaci. Za ka ga wani zai ce soyayya shi kawai aikinsa kenan, shi yanzu tunda matashi ne to karatu ma shi bai dame shi ba. Za ka ga ya ɓata lokaci, yau shi ne ƙofar gidansu wannan, gobe shi ne kaza, bai tsaya ya yi wasu abubuwa a waɗanda ya kamata ba. Shin ba ka ganin akwai illoli da yawa a cikin irin waɗannan tunaninnika, musamman ga 'yan uwa matasa?
To a gaskiya tunanin 'yan uwa matasa, ni a ma tunanina yana buƙata a zo a ƙara yi mai tace da rera gaba ɗaya.
Wato a wanke shi. Na'am.
Saboda gaba ɗaya tunaninmu mu matasan yanzu ya sha bamban da tunanin waɗanda za su iya ci gaba ko za su samu nasara a rayuwarsu. Saboda shi tunani mutum yakan iya samun shi ta hanyar inda yake zama, da ta hanyar waɗanda yake zama, da ta hanyar waɗanda yake tunanin zai iya zama irinsu. To sai zamanto a irin zamantakewa, halin zamantakewa da muke na yau da gobe ya janyo mun samu wasu tunaninnika waɗanda a kansu muke sanya tunanukanmu.
Sai zamanto matasan gaba ɗaya muna tashi ne dai ba mu da mene, ba ma tunanin gobe, ba ma tunanin nan gaba, abin da nake nufi. Sai zamanto matasan tunaninmu ya zamanto kuntatacce, ko kuma muna yin tunani da tunanin wasu, ko kuma a'a, wasu sai kaga suna yin tunani su kuma da tunanin iyaye da kakanni, sun ƙi su yi tunanin nan gaba. Wasu kuma sai su zo yin tunani nan gaban din, sai su shige kuma inda ya kamata a ce su je. Sai ya zamanto tunaninsu sun ce ba za su yi amfani da tunanin iyayensu ba, kuma sun zo a tunanin nasu sai ya zamanto sun haɗi, ba su yi abin da ya kamata ba.
To Malam Aminu, kafin in matsa a wajen bako na gaba, zan so in baka kaɗan numfasa, amma idan na dawo akwai wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci wanda na san Malam Aminu shi ma zai ƙara tattauna mana a kansa. A bara in koma wajen Malam Aliyu Ibrahim Ahmad. Malam Aliyu, barka da wannan lokaci, da fatan kuma kaji yadda 'yan uwa suka abin nan suka ɗauko mana dogon jawabi akan yacce matashi ya kamata ya yi amfani da lokacinsa. A kasancewa ga ka matashi, kuma na san yanzu la'alla akwai wasu matakai da ake kai, la'alla na karatu ko kuma ma an je wani matsayi ba mu sani ba, ko malam ma hafizi ne da dai sauransu. A shin ya kake yi kai Malam Aliyu Ibrahim Ahmad wajen ƙoƙarin ka ga kayi amfani da lokacinka?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabi ba'da. Da farko dai ina neman afuwa, duba da cewa a wannan tafiya akwai manya-manyanmu da malamanmu ma. To amsa umarni ne dai za mu yi, sai dai abin da aka ji kuskure sai a gyara mana. Kamar yadda mai gabatarwa ya bayani, ƙwarai da gaske matasa su ne ƙashin baya na kowace irin ci gaban al'umma. Duba da cewa idan muka duba cikin Alƙur'ani, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya yi bayani a surori daban-daban, bigire daban-daban na muhimmancin lokaci da kuma yadda ya kamata mutum, musamman matashi, ya gudanar da lokacinsa. Ba zan so na tsawaita ba, duba da cewa malaman sun riga sun yi bayani, sai dai zan ɗan yi ƙarin haske ne akan abubuwa ƙwaya biyu. Abu na ɗaya, duba da yadda ya kamata su matasan su gudanar da lokacin. Abu na biyu kuma, shi yadda ya kamata matashin ya gudanar da rayuwarsa. Cikin Alƙur'ani Ubangiji Subhanahu Ta'ala yake faɗa: "Wal asr innal insana lafi kusur." Lalle wannan sura, kamar yadda ɗaya daga cikin magabata, ina zaton Imam Shafi'i ne, yake cewa da ba a ce an saukar da komai ba a cikin littafin Allah sai wannan sura, da ta isan masa. Duba da cewa Allah duk abin da Allah ya ambaci a cikin Alƙur'ani, duba ce da cewa wannan abin yana da kadari, yana da matsayi a gurin Allah da ma masu izina da masu hankali. Gaba ta biyu, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ibn Abbas, wanda malamai duk sun jashi, ba sai na kuma yin karin bayani akan sa ba, na cewa ni imatani maghbunun fi ma kasir min nasi as-sayhatu wal farag. Shi ma wannan abu ne mai muhimmanci wanda da za a sharhin wannan hadisi lokaci ba zai ba da dama ma a yi bayani a kansa ba.
To Malam Aliyu, na ban katsi numfashinka ba, za ka iya karasawa.
Na'am. To abin da ya kamata matashi ya zama ko kuma ya tsara rayuwarsa shine ya dinga duba ya magabatanmu suka gudanar da rayuwarsu, ya zama kuma shi kansa matashin yana da manufa. Domin duk wanda muka gani matasanmu yau, ko da yaushe burinsu kawai su zama manya-manyan attajirai ko 'yan siyasa ko masu matsayi lokaci ɗaya.
Gaskiya ne, wato wannan gaba ce mai matuƙar muhimmanci a magana musamman akan manufa. A ya kamata kan mai kasance a 'yan uwa matasa suna da manufa. A kasancewa idan muka duba kamar yadda ka faɗa Malam Aliyu, zaka ga da yawa yanzu matasanmu a ƙoƙarin su shi ya za a kai wani matsayi na rayuwa ko ya zama wani abu a cikin rayuwa, ko da ko ya yi amfani da lokacinsa, to amma zaka ga tunaninsa ya kai wani matsayi. Mu dawo bayan mu koma cikin Suratul Asr, dole za mu dan samu ad-durus wal ibar a cikin ta, inda Allah subhanahu wataala yake cewa illal ladhina amanu. To zaka ga wa amilus salihat. To zaka ga yanzu matasa da yawa Kowa burinsa ya za shi dai in ya tashi aikin nan bai dame shi ba da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa. Shi dai in dai rayuwar duniya ta yi kyau, to ta lahiran ma ba sai an amfani da lokaci ba. Za ka ga yanzu da yawa matasan mu wani zai ce ma ya kwana yana karatu, amma ba zai taɓa ce ma a cikin wannan kwanan da yana karatu ba ya yi sallah ko ya karanta Alkur'ani. Shin ba ka ganin wannan shi ma wani abu ne da aka ban mu a baya, kuma bi mu yi ƙoƙari mun yi amfani da abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana nuni gare shi ba, na cewa illal ladina amanu wa amilus salihati, mun dawo duniyar gabaki ɗaya?
Gaskiya wannan gaba ce mai matuƙar muhimmanci wadda ya kamata mai duba zuwa gare ta. Wato illal ladzina amanu wa amilus salihati, duba da cewa aikin nan, shin su waɗanda suka gabace mu bacci suka je suka yi ko kuma tashi suka yi tukuru? Mu dubi babban mudubi, shugaba sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗaya rayuwarsa kamar da zuwa hadisi ya kasa ta ne kusan kaso uku. A kaso ukun, kaso ɗayan ma dai bayo kansa, sai kuma kasa shi da shi da sahabbansa. Gaba ɗaya rayuwar tasa ya sadaukar da ita ne ga al'umma, ga cigaban al'umma. Saɓanin mu, majoratin mu ba ma tashi mai aikin, sai dai a baki mai ta faɗi. Daga cikin magabata ina zaton Imamu Nawawi ne, yana daga cikin malamai masu ƙarancin shekaru kuma wanda har suka koma zuwa ga mahallicin su bai aure ba, amma kuma gashi ne ya aiki tukuru, ya aiki tukuru, yana daga cikin al'ulama uzzab. To daga ciki akwai su da yawa irin su Imamul Bukhari, wanda malam yayi bayani da farko, duba da cewa wata rana wata kisasa da ake ba mu cewa farin wata kawai ya gani, yake cewa saboda izina da lokaci da kuma aiki, ya ce ba za a farin watan nan bai wuce lokaci ɗaya tashi ya rubuta ƙaramin littafinsa wanda sai a yi shekara wani bai gama shi ba, Adabul Mufrad, sama da hadisi 1000 da isnadinsa kuma. To shin waɗannan mutanen bayan Allah na gari su ya kamata mu dinga duba yadda suka yi aiki da gaske, ba a baki ba, a aikace. Shi sa wani waƙe yake cewa shi ya aiki a aikace ya fi kullum ya zo ya dinga faɗa, domin yana wani baiti yake cewa da qatu qalbil mar'i qa'ilatan lahu innal hayata da qa'iqan waswani. Duk sanda bugun zuciyarsa ta buga, sai ta dinga tuna masa wani wa'azi cewa tunatar da kai take cewa fa wannan rayuwa da ka'ikin ne wasa wani sakanni ne da kuma 'yan mintuna. Shi yasa wani daga cikin magabata, ana zaton Bazzar ne, yake cewa shi yana mamaki ya je ya haɗu da Allah ya tambaye shi game da lokacinsa ba tare da ya wani abu wanda ya kamata ba.
Ya kamata ba.
Shi yasa Ibn Abbasin, Allah ya kara masa da, yake cewa a ƙarshen hadisin nan da ya rawaito, yake cewa manzon Allah sallama yake cewa iza ga dai malamu na azo nake cewa idan ka yammatu kada ka shi ma dai mai gabatarwa na ga alama babban shehi ne
Kada kai burin cewa yake cewa ɗaliban ku ne.
Kada ka jinkirta aikin yau ka ce sai gobe.
Sai gobe na.
Domin baka sani ba shin zaka kai gobe ko ba zaka kai ba. Domin wani ma yake cewa ala inna shababa ta'udi yawman wa akhbarahu bima fa'ala al-mashibu wa ayyamin shababati fagatani ma ala inna shababata la tu'udu. Shi wannan lokacin na ainihin samartaka da muke gani ya fi kuma yadda malamai suka faɗa ya fi kowanne muhimmanci. To a shine idan mutum ya dage ya aiki, to kuma har zuwa ƙarshen rayuwarsa sai zama yana cin moriyar wannan aikin da ya yi, ko da ya tsufa ba zai tuzarta ba.
To Malam Aliyu Ibrahim Ahmad, Allah ya saka da alkhairi. Kafin mu dawo dai, na san Malam Aliyu muka bashi wajen zai cinye mana lokacin. A bara an koma a wajen dan uwa Abdullahi Adam Aminu. Malam Abdullahi Adam, zan so kai in ji wani shawarwari zaka ba wa matasa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Alhamdulillah, alhamdulillah, dukkan abin da za mu riga mu faɗa, dukkan malamanmu ga sunan sun riga sun gama faɗa, sai dai abin da ba za a rasa ba. Farko dai muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da samun zama a wannan bigire na wannan daura mai albarka. A farko dai ni shawarar da zan ba wa kaina da yan uwana matasa shine ba za ta wuce dai maganar da ake ba akan lokaci. Mu san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya bambanta mu da dabbobi bisa yin tunani. Allah bai halicce mu don mu ci kawai mu kwanta kamar yadda dabbobi suke yi ba. Dabba ce bata san inda za ta ba, kawai ta ci ta tashi ta yi nan ta yi nan ta da ta kwanta. To ya kamata a ce kamar yadda kowa dai a cikin mu ya faɗa, mu tabbatar da cewa muna da wani tsari: daga ƙarfe kaza na tashi daga bacci, ƙarfe kaza zan yi kaza, zuwa kaza zan yi kaza, daga kaza zuwa kaza. To idan Allah ya sa muka taso a haka, insha Allah ƙuruciya za ta yi albarka.
Yawwa, ta kowane ɓangare.
Na ƙuruciya ko samartaka?
Yawwa, samartaka. Afuwan, samartaka za ta yi albarka ta kowane ɓangare. Duba da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akasarinsu dukkaninsu hakan dai suke. Matasa ne masu ƙarfi a jika. Suka taso suka yi wannan hidima daga shekara 1000 da abubuwa da ana karantawa, kuma alhamdulillah sun babbaya mai albarka har zuwa dai yanzu gashi alhamdulillah.
Har zuwa duniya ma ta tashi.
Yawwa, har zuwa ma alkiyama insha Allah abubuwa suna ta ci gaba. To in Allah ya sa mutum ya taso da haka, insha Allah zai ga abu mai
To kai yanzu Malam Abdullahi Adam, zuwa yanzu a cikin lokutan ka, saboda kula da kake da lokacin ka, wasu irin abubuwa ka amfana da su a cikin rayuwarka?
A zuwa na nan ko tun a gida?
A gaba ɗaya rayuwarka, na san dai malam ya yi ƙoƙari wajen kiyaye lokacinsa. Yanzu zuwa yanzu wasu abubuwa ka amfana da shi? Masalan yanzu za ka iya cewa a ni saboda kula da nake yi da lokaci na yanzu na haddace littafi kamar guda 500,000 ko kaza ko kaza da dai sauran abubuwa, ko kuma yanzu a doktora nake, ko na gama abin nan, saboda duk dai gashi nan dai abubuwa da ka cimma na rayuwa saboda kula da kake da lokacinka.
To, Allahumma salli ala Rasulullah. To, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sa mun taso a hannun mutanen arziki kamar yadda kowa fatan sai taso a gurin tarbiyya.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, an amfana da abubuwa da dama wanda idan ma ba a haddace wasu ba, insha Allah in ka ji wani ya tayar za ka ci gaba. Insha Allah, alhamdulillah, an tsara rayuwa ta albarka wanda komai ana bin sa cikin daki-daki, kuma insha Allah alhamdulillah haka za a ci gaba tunda an ga amfanin hakan insha Allah. A yanzu dai ni yadda na tsara rayuwata a matsayina na sabon ɗalibi a wannan makaranta, tunda da ita zan alfahari misali, a ita nake, na gama ma lugga, yanzu na shiga kulliyar Dirasatul Islamiyya.
Masha Allah, shehin malami ne kenan.
Insha Allah.
Masha Allah.
Insha Allah. Alhamdulillah, ga malamai na nan dai, ala barakatullahi, Allah ya saka musu da alkhairi. Awwalan idan na tashi da safe na yi sallah, akwai karatu da muke gabatarwa da Malam Aminu na Riyadu Salihina, wanda insha Allah ma a cikin satin nan za a gabatar da kammala shi.
Masha Allah.
Bacin haka zuwa 7 za a ɗan yi wanka, a sa abin da ba a rasa a baki ba, kuma idan da aji za a shiga aji. Daga nan an dawo, bayan da ake zarcewa sai masallaci, za a ɗan yi dai abin da ba za a rasa ba na tilawa, wanda daga nan kuma dai a yi la'asar dai, nan ma akwai wani karatu da dai shi Malam Aminu yake gabatar mana.
Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma bayan magariba Malam Ali yana yi mana karatu na muzakkira.
Masha Allah.
Da dai haka dai har zuwa dai bayan isha'i.
Bayan isha.
Nan ma da an tashi Malam Aminu dai Allah ya saka da alkhairi, shi yake kuma biya mana littafin Bulugul Maram. Shi yake sake biya mana ita. To dai wannan shine dai abin da aka tsara.
To ai bara an tsayar da kai, kar ka faɗa musu daren kuma me kake yi, ka ba su abin nan, dan na san da alama idan nan naka daren nan ma na yau ba lallai ne ka yi cikakken bacci ba. Amma na godiya sosai Malam Abdullahi Adam. A zan koma wajen dan uwa Malam Usman Adam Adam. A Malam Usman Adam Adam, a kaji ya ce dan uwa Malam Abdullahi ya koro mana jawabi da kuma wasu shawarwari, kuma har ya bamu misali shi ya ce yake yin amfani da a lokacinsa, don gashi har misali ma ya buga mana gashi wasu tarin karatuttuka da yake yi, wanda insha Allah in aka ɗore a haka nan gaba a shehin malami ne babba wanda na san da yawa al'umma musulmi za ta amfana da bi'aunillah subhanahu wa ta'ala. A to Malam Usman, kai ta ɓangaren ka kuma musamman wannan maudu'i da muke tattaunawa akan mahimmancin lokaci ga 'yan uwa matasa, a wani irin abu za ka iya cewa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
An uwana masu sauraro da kallon mu, ina muku sallama ta addinin musulunci wacce take ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda tattaunawa yayi nisa game da matasa da kuma gudunmawa matasa a cikin al'umma. Abin da nake so in ƙara yin bayani, in ƙara fuskantar da shi ma al'umma shine mu sani cewa al'umma ba ta samun matasa tsayayyu na ƙwarai wacce za su kawo ma wannan al'umma ci gaba har sai sun samu wa'innan matasa an sama musu guidance na ƙwarai masu kyau. Duk yanda matashi ya girma Ko yake da wani hadafi mai kyau, matukan bai samu wasu wadda za su rinka ɗora shi hannunsa akan wannan abun da zai ce masa ga hanyar da zai bi ya bi wannan abun ba, ba zai taɓa cimma abun da yake so ba, ko da ko ya fi kowa buri cewa ya zama wani wani. Wayannan wanda za su a fara saka su a mataki na farko wanda za su ɗora hannun wannan matashi akan cimma abin da yake so shine iyaye.
Iyaye na.
Babu yadda za a yi ba a samu iyaye mai kyau ba a samu matashi na ƙwarai, yana da wahala.
Wato kana so ka nuna mana cewa tun daga gida yanayin ya ce mutum ya tashi ana nuna masa yanzu lokacin sallah ne, yanzu je ka makaranta, tun daga irin wannan tarbiyyar da ya samu haka zai tashi ya gina ta.
Yau wato tun daga irin wannan, idan har ba a sama ma matashi irin wayannan ɗabi'u da halaye na ƙwarai ba, babu wanda za a yi nan gaba a lokaci guda, lokacin da ya kai wani matakin da ake tsammanin a lokacin da ake so amfani shi, a samu wannan amfanin. Saboda Hausawa suna ce wai ice tun yana ɗanye ake lankwasa shi.
To wato idan muka ɗauki wannan magana ka ta ice yana ɗanye, a tun yana ɗanye ake lankwasa shi, zan ce ka yi mana kulasa komai a sabida ƙarancin lokaci. A kai tsaye a zan koma a wajen ɗan uwa a Malam Ibrahim Karofi a cikin minti 1 ya ba mu shawara, a sannan mu ƙara matsawa wajen na kusa da shi. Malam Ibrahim Karofi, ga abun magana a cikin rabin minti, wace irin shawara za ka bayar a musamman ga 'yan uwa matasa a gurguje cikin rabin minti?
Kamar yadda zantuka suka gabata, idan mai sauraro ko ce masu kallo suka duba, za su kansu za su iya tantancewa me ya kamata me. Na farko duka idan ka duba shine muhimmancin lokaci, tsara shi. Idan haka tsara lokacinka, so ina tabbatar maka da cewa yana ɗaya daga cikin mataki da ka ɗauka na farko wajen cewa ka cimma muhimmancin wannan lokaci naka. Na biyu kuma shine sanin cewa me muhimmanci a rayuwarka. Ka fara gabatar da abin da yake da muhimmanci kafin abin da baya da muhimmanci.
Ba shi da muhimmanci.
Domin shi lokaci kamar masalan, kamar sallah ce. Sallah tana da lokaci nata da aka yi mata. Eh to ina da abin da zan je in yi, ina da haɗuwa da wani ko kuma za mu yi magana da wani. Shi ma wannan alkhairi ne, amma me ka fara gabatar da sallah saboda lokaci ne ina wucewa shikenan.
Gaskiya ne.
Ma'ana me ka fara gabatar da abin da ke
Wato in baka yi lokacin ta ba, kaga zaka shiga cikin wani babi kuma daban na.
Zaka shiga wani lokaci ne babi So ka fara gabatar da abin da ke muhimmanci kafin abin da baya da muhimmanci.
Gaskiya ne wannan.
So a wannan babin kenan.
To muna godiya sosai a Malam Yusuf Ibrahim Karofi, a inda zan matsa wajen dan uwa Malam Kabiru Abdullahi Muhammad. A Malam Kabiru Abdullahi Muhammad, a gurguje kai ma wace irin shawara za ka bayar ga 'yan uwa matasa a gurguje?
To yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum.
Kamar yadda bayani ya gabata daga bakin yan uwan, gaskiya ina akwai shawarwari da yawa da ya kamata a bayar ga matasa, lakin duba da lokaci sai dai a taƙaice abin.
Gaskiya ne.
Matashi ya kamata ya duba ya nutsu wajen tsara lokutansa yadda zai gabatar da rayuwar shi Saboda ya samu kyakkyawan gaba.
rayuwa.
Na farko akwai matasan da suke amfani da social media wanda yake bata musu lokacinsu, wasu kuma yake bata masu tarbiyyansu Da wani duk da cewa social media yana da matuƙar amfani sosai, duba da wannan zamani yanzu technology ya yi yawa, komai abubuwa ana amfani da shi ta fannin technology.
Tarbiyya. Wato Malam Kabiru Abdullahi, ina ganin wannan maudu'i shi kansa insha Allah za mu zo da shi shi kansa mai zaman kansa na social media din, a irin illolinsa da kuma amfaninsa. Na san za mu tattauna a kai, kuma na san kai ma akwai gudunmuwar da na san da yawa kana tare da ita. Saboda yanayin lokaci, a na san injiniya in na bashi dama da shi da Malam Umar a za su riƙe mana lokaci, amma dai muna tare da su a insha Allah. A zan dawo wajen Malam Aminu. Malam Aminu, a gurguje kuma saboda yanayin lokaci, za ka ga yanzu da yawa matasa, za ka ga masha Allah, za ka ga wani ya samu ya yi karatu, wani ya kai wani marhala ta karatu ma wanda yake mai girma. To amma gashi yan uwa yadda suka koro mana abubuwa da yawa, wasu za ka ga abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce mu domin shi kuma sai ka ga an manta da shi. Musamman ita ce ibada da kuma tsara za ka ga wani ya yi ƙoƙari lokacinsa ya tsara shi, amma kuma yana manta da abin da ya zo duniyar domin sa, ibada. Baya ƙoƙarin ya yi ibada. Wani za ka ga sallah ba lallai ne a ce yana Samun ta gaba ɗaya biyar a masallaci ba, baya tsara mata lokaci. Wani azumin aka zo sai ce a shi a rabu da shi kawai, tunda yana na Ramadana shine wajibi, da dai sauran abubuwa. Wani irin jan hankali za ka mana, kasancewa shi dai in ana magana akan matashi a dole a taɓo masa ɓangaren addini? Wani irin shawara za ka ba matasa akan shi ma ɗaya ɓangaren kada a manta da shi?
To gaskiya abu ne mai matuƙar muhimmanci a ce matashi ya kula da kowane ɓangare da ya kamata a ce ya kula. Idan matashi ya zamanto abin da kawai ya sa a tunanin shi, tunanin ya za a iya samu duniya, yaya za a iya kai ga wani abu na duniya, baya tunanin iya ina ne ƙarshe, to sai ya zamanto duk abin da yake yi yana yi ne ba tare da wata manufa ba. Saboda idan mutum yana da hankali, yana tunanin menene zai dawwama. Duk wannan abubuwa na duniya wasu 'yan kwanaki ne. Idan ka samu a nan za ka tafi ka basu. Don haka idan mutum yana da hankali, abin da ya kamata a ce ya fi cancanta ya kula da shi shine ya duba ya ga menene zai dawwama. Wannan wani fikihu ne da malamai suke cewa shine mutum ya dinga ƙaddamar da abin da ya fi sannan abin da ya fi. Ana so ɗan adam ya zamanto yana gabatar da addini, bayan nan kuma sannan ya zamanto kar a manta da duniya. Wannan Ubangiji da kanshi ya bayani a cikin Alkur'ani, ya ce kan mutum ya manta rabon shi na duniya.
Wala tansa nasibaka
Masha Allah. Kuma ba a so a ce mutum ya zamanto shi kawai addinin kawai ya riƙe, ya zamanto shi ba wani abu na duniya ma da zai zamanto ya ɗamfara da shi. Shi yasa aka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisai da dama, sahabbai wasu daga cikinsu suka faɗi wasu abubuwa wanda suke da alaka da al'amura na mene, na addini. Annabi ya zo ya musu bayani, ya ce ni na fi ku tsoron Allah, kuma ni na kasance ina kaza, ina kaza, ina kaza. Abu ne sananne dangane da misali, za mu ɗauki wani namuzaj, wani misali dangane da matashi. Akwai ɗaya daga cikin sahabbai wanda kowa ya san shi, Abdullahi bin Amr bin al-As. Abdullahi bin Amr bin al-As matashi ne. Shi isa hadisan da suka zo a kan shi wanda suke da alaƙa da matasa suke da yawa.
To ina ganin a akaramakallah lokaci yana nema ya mana halinsa a wannan zama, amma dai insha Allah za mu dawo nan ba da jimawa ba, da fatan za a biyo mu a wani zaman insha Allah. To masu kallon mu, kada dai ku manta, kuna tare da mu a cikin wannan shiri na Fahimta Fuska, a inda muka tattauna muku da 'yan uwa matasa, kuma sun faɗa mana wasu abubuwa da ya kamata ya kasance an rubuta su a littafi, saboda ya kasance kullum ana muraja'a su, don wayannan abubuwa ne wayanda suke masu muhimmanci, kuma ba ko ina mutum zai je a faɗa masa su ba. Da fatan dai za ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan shiri na Fahimta Fuska tare da ni Ammar Habib Mustapha.